Motocin bas na ɗaukar fasinja sun karaɗe ko'ina a ƙasar Afirka ta Kudu, kuma dukkaninsu suna aiki ne da fetur. Amma a yanzu wasu injiniyoyi a wata jami'ar ƙasar suna fatan canja hakan, yayin da suke samun sakamako mai kyau a aikin da suke yi na samar da motocin bas na safa da za su riƙa amfani da lantarki. Ga rahoton Vicky Stark daga Cape Town.
An ƙiyasta ƙananan motocin safa 250 ke samar da ayyukan sufuri ga mutane a ɗaukacin ƙasar Afirka ta Kudu. Motocin, waɗanda ke da yalwa, suna kuma amfani ne da man fetur, wanda ke ba da gudunmawa ga gurɓatar yanayi da sauyin yanayin. A jami'ar Stellenbosch da ke kudu maso arewa, ɗalibai masu karatu a fannin ilimin injiniya sun duƙufa kan aikin lalubo hanyoyin samar da ƙananan motocin bas-bas ɗin masu aiki da lantarki. A cikin kusan shekara guda, rukunin matasan sun yi nasarar haɗa wata 'yar ƙaramar motar bas mai aiki da lantarki, wadda suka ce ita ce irinta ta farko a ƙasar. Irin wannan hoɓɓasan zai ba direbobin samun ƙarin kuɗin shiga.
You're going to save substantially.
Za ka ajiye kuɗaɗe masu dama. A misali fa kenan, lissafinmu ya nuna cewa idan ka sayi sabuwar motar tasi mai aiki da lantarki, za ka biya kuɗinta gaba ɗaya cikin shekara 7 saboda kuɗin da ka riƙa ajiyewa. Idan kuma ka yi ma motar wata gyara, to kana iya biyan kuɗinta a cikin shekara ɗaya.
A Afirka ta Kudu, irin waɗannan motocin masu aiki da lantarki da aka fi sani da EVs ba a laƙance su cikin sauri ba, duk kuwa da ƙudurin Majalisar Ɗinkin Duniya na cimma rage adadin gurɓataccen hayaƙi da suke fitarwa don rage ɗumamar yanayi a duniya. Majalisar 'yan kasuwa masu harkar ababen hawa ta ce kaɗan ne babu cikin motoci 1,000 masu amfani da lantarki aka saya a ƙasar a bara. Ga wasu da dama, farashin na EV ya yi sama ƙwarai, kuma har a kwanan nan, 'yar wutar da ake samu daga hukumar bayar da wuta ta ƙasa, wanda yawanci daga tashoshin bayar da lantarki da ke amfani da gawayi ne da ya kasance abin tsoratarwa. Joshua Selo wani ɗalibi ne da ke karatun digiri na biyu a fannin ababen hawa masu amfani da lantarki da ke aiki kan sauya samfurin ƙananan motocin tasi-tasi, yake kuma gudanar da bincike kan yadda za a yi amfani da lantarkin.
In South Africa, we have very
A Afirka ta Kudu muna da tsatstsauran shinge tsakaninmu da babbar tashar da ke samar da lantarki, sannan ɓullo da motoci masu amfani da wutar lantarki na EV a wani yanayi da ba a da wayewa a kan shi ya taimaka wajen zafafa matsalar, don haka muke ƙoƙarin lalubo hanyar samun mafita a kan hakan.
Mambobin tawagar injiniyoyin a nan sun ce mai da motoci masu amfani da lantarki sannu a hankali zai zama gama gari a Afirka ta Kudu. Haka kuma hasken rana ma zai taka rawa a samun nasarar hakan. A aikinsu na gaba za su jarraba sauya motocin sufurin jama'a. To sai dai a yanzu injiniyoyin na neman tallafin kuɗi daga gwamnati da ɓangare mai zaman kanshi domin ciyar da aikin su kan ƙananan bas-bas ɗin gaba.